Bismillahirrahmanirrahim. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon labarinmu mai suna Abu Sufyan, wanda za mu karanta a wannan channel ɗin mai albarka na Mrs. Demon Home. Abu Sufyan kashi na farko. Abu Sufyan, Abu Sufyan, Abu Sufyan! A firgice ya farka sakamakon amsa kuwan sautin muryar abbansa da ya doki dodon kunnuwansa cikin ƙwalla masa kira. Saukowa ya yi a hanzarce daga saman gadon, ya janyo jallabiyarsa milk colour ya zira tare da ɗaukan casbaharsa fara sol, wanda dama yana jansa ne, yana tsaka da janta ne barci ya ɗauke sa. Wani kiran sunan nasa ya kuma jiyowa mahaifin nasa na ambata da amon da ya fi na farko ƙarfi, wanda tun da yake bai taɓa jin abbansa na yi masa kira irin wannan ba mai cike da ƙaraji tun tsawon rayuwarsa. Cikin gaggawa yake saukowa downstairs yana mai ambaton sunan Allah ta hanyar jan carbi hannunsa. A matakalan ƙarshe ya ja ya tsaya, gabansa na matsanancin bugawa. Gabaki ɗaya al'umman gidan sun hallara a falon, sun yi cirko-cirko cikin jiran tsammani, sabida su ma sautin kiran sunan Abu Sufyan ɗin ne ya janyo hankulansu har suka iso wurin. Kallonsa ya sauke kan abbansa, sai ya hanzarin kau da fuska gefe sakamakon wani tsanarsa da ya hango cikin idanuwan mahaifin nasa. A take mafarkinsa ya dawo masa tar cikin kwanyarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa kalifni khairan minha. Ya ambata cikin ransa cike da karyewar zuciya. Da Umma ya haɗa idanu, abin mamaki sai ya ga kamar tana cikin nishaɗi. Ƙure ta da kallon da ya yi ne sai ya hango ashe damuwa ce kwance a saman fuskarta. Juyawa ya yi wurin umminsa, nan ma karo ya ci da matsanancin damuwa saman fuskanta, lamarin da ya kuma jefa sa cikin tashin hankali. Ganin hawaye na son zubo masa, sai ya hanzarin kau da kai yana mai bin inda yayunsa maza biyu suke tsaye, suna su ma fuskokinsu duk ɗauke da tarin damuwa. Sake sauke dubansa ya yi a kan abbansa cike da matsanancin fargaba. Ya langaɓa kai ya yi don neman afuwa tun kafin ya ji laifin da ya aikata masa. A fusace dattijon ya tako ya iso inda yake, ya ɗauke shi da mari mai kyau tare da fisgo shi ya ingiza shi hanyar fita falon, yana mai cewa, "Yi maza ka fice min a muhalli tun ban illata ka ba, domin ni Alhaji Ubaidullah ba na son ganinka sam a rayuwata. Na tsane ka Abu Sufyan, don haka ba ni ba ka, kuma ban amince maka da ka raɓi dangina ba. Burina ka tafi can inda ba zan kuma jin labarinka ba har abada." Salati mai sauti falon ya ruɗe da shi. Duk suka yo kan Abba, ya yi hanzarin ɗaga musu hannu. Fuska a haɗe duk suka ja da baya.
Yayin da Abu Sufyan ya ji kalmar ya ji kalmar yayin da Abu Sufyan ya ji kalmar ba a duniya ya ji kamar ba a duniyar yake ba. Juwa ce ya soma ɗibansa. Salima, wacce fitowarta kenan, ta hango yana layi zai faɗi. Ƙara ta ƙwalla cikin faɗin, "Ya Sufyan!" Ɗaga mata hannu ya yi cikin juriya, ya ja ƙafarsa zuwa gaban Abba, ya sunkuya tare da zube hannayensa saman ƙafafuwan Abba. A hanzarce ya janye ƙafar yana mai auna masa mugun kallo. "I say get out, ko ranka ya ɓaci yanzu ba da jimawa ba. Don wallahi a yadda nake jin tsanar kan nan, zan iya harbe ka ka mace, ba damuwata ba ce." A firgice ya ce, "Abba na, ka yi min afuwa tare da yi min bayanin laifin da na yi aikata maka da har na cancanci irin wannan hukuncin mai tsauri wanda yake tamkar saukan mutuwa ce a gare ni. Don ban jin zan iya jure rashinka ba a rayuwata. Haka kalamanka za su iya zame min ciwon zuciya." Ya kai ƙarshen maganan cikin shashshekar kuka. "Ko kukan jini za ka yi yau, sai ka bar min gidana, tunda ba da kuɗin uwarka na gina shi ba. Kuma ba ciwon zuciya ba, ka mace take yanzu, take yanzu mana." Ya ba shi tabbaci cikin tsawa. "Haba Alhaji, ta ya da sanyin safiyar nan za ka tsiro mana da wani baƙon lamari mai ɗimautawa zuciya? Shin wai ka manta waye Abu Sufyan a gare ka? Shi ne fa ɗan nan naka da baka haɗa shi da kowa ba sabida so, shi ne wanda kake yi masa kirari da magajinka ko a wani fanni, mai halin manya, ɗan jimina gagara ɗaukar shaho, amma sai ga shi abin mamaki yau da kanka, da kankin kanka kake ƙoƙarin kake korarsa a gidanka, har kana neman cire sa daga cikin zuri'arka tare da mugayen furuci." Umma ce take magana cikin ɗaga murya. "Tafi gidanku Hajiya Barira, har sai na neme ki." Ya furta hakan tare da nuna mata hanyar waje. Wani salatin ya kuma fitowa cikin falon cike da ƙaraji. Salima har ta soma kuka yayin da Umma ke dubansa idanu waje dafe da ƙirji. "Keep quiet!" Ya daka musu tsawa, sannan ya nuna Umma da yatsa. "Wannan shi ne hukuncin duk wanda ya nemi danganta ni da Abu Sufyan. Don haka wannan sai ya zamo izina a gare ki nan gaba, amma yanzu kin saku saki ɗaya. Kafin ki kammala idda zan maido ki ɗakinki. You can go, don bana buƙatar dogon sharhi daga gare ki." Yana gama faɗar haka ya haye sama ba tare da ya kuma duban inda Abu Sufyan yake durƙushe saman knee nasa ba. Ya salam, wai menene haka? Wani irin baƙon lamari ne ya kunno cikin ahalinmu ba zato ba tsammani? Bashir ya furta cike da ruɗani. Bello ne Ya amsa masa da cewa, "Ni ma tunanin abin da ya haifar da faruwar wannan al'amari nake yi, brother. Yi wa wani yi wa kai, in ji 'yan karin magana, amma sai dai gashi a sanadin alkhairi na janyo wa kaina saki da girmana, kuma a daidai lokacin da nake dab da zama suruka." Umma ta yi furucin cikin jifar Abu Sufyan da wani kallo wanda ya kasa auna shi balle ya san mizanin da zai ajiye shi. "A'a Umma, babu ruwan Yaya Abu Sufyan a cikin ƙaddararki, don haka ki bar sa ya ji da abin da ya dame sa. Don girman Allah ki zamo mai yin adalci a cikin lamarinki. Wallahi ni na san Abba yana cikin ɗimuwa ne matsananci, ba yin kansa ba ne." Cikin kuka Salima ta ƙarasa zancen, domin ita gani take yi duk ita ake yi wa, duk ita ake son dagulawa lissafi saboda sati 2 ya rage a ɗaura mata aure. Jinjina kai Umma ta yi tare da isa inda Abu Sufyan yake, ta kamo sa zuwa jikinta, ta rungume sa tsam tsam tare da sakin kuka mai sauti tana mai faɗin, "Wallahi ina son ka ɗana, amma sai gashi Alhaji na son raba mu." Sai lokacin Ummi ta buɗe idanuwanta da suke kulle tun soma jin maganganun mai gidan nata. Janyo Salima ta yi, ta rungume tana mai shafar bayanta tare da sakin ajiyar zuciya. "Ummi, say something please, domin shirunki yana nufin abubuwa ne mabambanta wanda zai iya zamowa masu firgitarwa fiye da na Abba." Salima ta furta tana mai tura kanta cikin jikin Ummi. "Ya isa kukan haka Salima, domin ba shi da amfani." Ummi ta yi furucin cikin shaƙewar murya, sai kuma ta miƙe a hankali ta isa inda Ummi take, ta janye ta daga jikin Abu Sufyan, ta riƙe hannunsa suka nufi sama inda falon mijin nasu yake. Sun soma hawa ba tare da Ummi ta kalle ta ba take cewa, "Dole Alhaji ya maida ki ɗakinki, sabida ba zan amince Abu ya zamo sanadin kafa tarihi mara daɗin tunowarsa ba." Ita ma Ummi amsawa ta yi cikin kallon gefe ɗaya. "Na yaushe kuma Hajiya Aisha? Ai wannan baƙin lamari ya afku kuma sanadin ɗanki, don haka ko kin gyara yanzu aikin banza ne, domin labari dai ba zai taɓa canzawa ba." "Wannan ruwanki, kuma abin da dai na yi niyya ba ki isa ki tsaida ni ba. In ya so bayan ya maida ki sai ki nemi sakin da kanki, wannan kam ba zai dami ɗiyar Fulani ba." "Ok, shi kenan Aisha, hakan kika ce ko? Zan ko baki mamaki, matuƙar mamaki, banda wanda kike kan bani yanzu, ashe har da sauran wani tanadi da kike yi min nan gaba Barira?" Murmushi Umma ta yi tare da janye hannunta daga cikin na Ummi a daidai sadda suka iso bakin ƙofar shiga falon mijin nasu. "Baki ga komai ba ɗiyar Fulani, Fulanin daji, ci gaba da bina a sannu dai Madam Aishatu," ta ambata cikin murmushi. Murmushin Allahumma ajirni daga dukkan sharrinki Barira.
Kallonta Umman ta yi cikin ɗauke kai da cikin ɗauke murmushin ba tare da ta kuma cewa komi ba. Daga haka suka kutsa kai a tare cikin falon mijin nasu ɗauke da sallama. Abun mamaki, da murmushi suka shiga falon, suka sami wuri suka zauna gaban mijin nasu, suka yi masa ƙuri da idanu. Kau da fuska ya yi tare da miƙewa domin barin musu wurin. Ummi ta yi hanzarin shan gabansa, ta kamo hannunsa cike da sanyin murya ta ce, "Abban Salima, don soyayyarka da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, ka janye sakin da ka yi wa Umman Bashir. Na roƙi wannan alfarman ba dan na isa ba, sai dan ma'aikin Allah Sallallahu Alaihi Wasallam." Sai da ya ja fasali sannan ya furta, "Na maida ta, amma lalle ki sa Abu Sufyan ya bar gidan nan tun kafin ransa ya ɓaci. Na gode da wannan alfarman, kuma Abu zai bar maka gidanka a yau ɗin nan in Allah ya so. Da kin kyauta min kuwa, don wallahi ganinsa nake kamar baƙin maciji. Buƙatuna kuwa na daina jin motsinsa a kusa da ni." Ya furta hakan cikin lumshe idanu, da ka gansa ka san jin kalman barin gidan na Abu Sufyan ya yi masa daɗi. Rintsa idanu ta yi, ta buɗe su fes a kansa, sai ta girgiza kai tare da juyawa ta fice daga falon. Ƙirjinta na yi mata nauyi sosai, take buƙatar keɓewa domin yin kuka. Ko ta sami sauƙin ƙunar da zuciyarta ke yi mata. "Alhaji, wai me ke faruwa ne? Ka koma kamar mai aljannu?" Umma ta furta cikin son jin gulma. "Kina buƙatar ragowar igiyoyinki kenan ko Barira?" Ya furta cikin nuna tabbacin yin hakan. Bata sake cewa komai ba ta fice cike da takaicin ganin reshe na shirin juyawa da mujiya. Zubewa ya yi saman kushin, ya dafe saitin zuciyarsa. Hawaye masu zugi suka ziraro masa, jijiyoyin kansa suka fito raɗa-raɗa. Alhaji Ubaidullah Sa'ad Dala kenan. Shin ko me yake matsalarsa? Bello, Bashir da Salima suka rufu kan ‘yan uwansu suna bashi baki sabida kukan da yake yi mai sauti. Shi dai jinsu kawai yake yi, amma a ƙasan ransa ya ƙudurta zai bar gidan kuma ba zai je dangin mahaifinsa ba kamar yadda ya buƙata, sai dai ya san zai sha wuya na kewar gida, musamman rashin umminsa Little Ayusha ƙanwar da Little Ayusha ƙanwarsa Salima da mai son farin cikinsa Bashir da Umma tare da Bello abokin faɗarsa. Domin ji ya yi sam shi ma yanzu baya jin ƙaunar abbansa, duk kuwa da irin shaƙuwarsu da juna. "Oya, Abu, biyo ni," Ummi ta umarce sa yayin da ta fito daga wurin Abba. Bayan ta ya bi jikinsa a sanyaye, yana mai ci gaba da shashshekan kuka, yayin da ‘yan uwansa suka raka su da idanu, rayukansu a dagule. Bashir ne ya soma tashi ya fice, Salima ta rufa masa baya, Bello kaɗai ya rage a falon. Miƙewa ya yi cikin.